Mun ma yi yunƙurin fitowa dai mu zo, sai aka ce a'a, ai da yake ma dai akwai yan uwa a wurin, kuma dai ba mata, ya kamata dai mu wannan. To ba ma san akwai mata ba sai da muka zo. To kuma bayan wani lokaci kaɗan still sai muka ƙara ji an ce wai ga su can sun yi Fudiya Tudun Wada. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai aka ce ga su can sun tafi Kawo. To Kawon ne dai har yanzu dai na ji an ce gidan Malam Musa Birnin Yara sun ɗan taɓa shi. To daga nan dai ba mu san ko akwai wani abu da ke faruwa ba. Amma dai nan gaskiya shine mafi girman ɓannan da suka yi gaskiya a nan.
A insha Allah al'azimu, duk wannan ƙoƙari da muke na muga cewa an yi sketching ɗin gun, to insha Allah za mu ci gaba da yin karatu ɗinmu kamar yadda muka saba, saboda su yaranmu ba za mu bar su su zama baya a cikin al'umma ba. To da haka insha Allah, ko da a faranda ne kuma ko da ba komai, insha Allah za mu ci gaba da bewa al'umma wannan ilimi, domin shi wayanda suke karatu a nan ba wai wayanda suke mazhabin Shi'a ba ne kawai, akwai wayanda yake mutanen gari ne, amma saboda sauƙi da kuma ingancin da suke samu na ilimin, to ya sa suna zuwa su yi karatu a nan. Kuma wannan guri akwai yaran marayu da yawa wayanda suke karatu ba tare da an karɓi kuɗinsu ba, sakamakon cewa ita wannan hukuma ba kula take da abin da ya shafi marayun ba. Sai muka ga shi wannan guri tunda na al'umma ne, to su marayu ɗin suna cikin wayanda suke amfana da guri ɗin insha Allah.
Can sai muka ji bayan na tashi, sai na tashi yarinya tare na tashi, sai na je na taso abokiyar zamana, sai na ce mata ta tashi, mutane sun zo Faudiya. Yarinya ta sai ta tafi ta je ɗakin yara na maza, sai ta je ta taso su. Ko da suka taso sun je ƙofar gida za su fita, aka dinga hasko musu fitila, sai aka ce musu no, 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 su fita, no, su fita. Da muka tashi mu ne ta baya muka dinga hawa ta kan katanga katanga, haka muka hau muka haure. Bayan mun haure katanga, wannan katangan mai uban bisa, yanzu nan kwiɓi na ciwo yake mana. Haka muka dinga gudu mu ne har a titi, har ƙarfe 4n dare muna titi. Yanzu har uwar haka ba mu rintsa ba, muna nan muna ƙofar gida muna titi.
Duk da dai shi dama wannan bawan Allah ya saba irin wannan abin, abin da yayi ba zai zama mana abin mamaki ba. Abu ne wanda mun saba gani, kuma yin shi ba zai sai dai zo dole akwai ciwo, saboda ba wai a sama aka same shi ba. Kowa ya gani ya san cewa wasu ne suka wahala suka samar da shi. Kamar yadda gashi nan yanzu ma wasu suna dan yin ƙoƙarin a dan samu wurin da za a dan zauna a dan ci gaba da karatu, ko da dai temporary ne haka.
Abin da muke yi ba wai gini ba ne, abu ne wanda yake na imani, wanda kuma yake zuciyarmu. Shi kuma wannan babu wani gini da za a rusa wanda zai iya kankare wannan daga zukatanmu. Insha Allah al'azimu, duk abin da za a yi muna nan a kan abin da muke, domin aƙida ce na wanda kuma wannan abin yana zuciya ne, kuma insha Allah al'azim muna nan akan abin da muke insha Allah.
Gaskiya a nan dai ɗaliban da suke karatu in ba su kai mutum 800 ba, za su kai mutum 750. Eh, gaskiya ana kaga dai farko ana karatun Qur'ani. A nan ana karatun boko da safe daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana. Ɗaliban da suke karatu boko ana akalla za su iya kaiwa mutum 250 ko 300. So kuma akwai karatun Islamiyya da yamma wanda su ne nake faɗa maka cewa za su kai mutum 800 ko 750. Akalla yanzu haka muna da sauka a gaban mu bayan sallan nan wanda za su yi saukan sun fi mutum 50. So kaga yanzu akwai ƙalubale da yawa a kanmu.
Gaskiya ba mu da labarin komai, ba mu san abin da ke faruwa ba, ba mu san komai aka ba, tunda da mun san wani abin za mu matsar da wani abin namu.
To lalle su mutane sun nuna ashininsu da jajatawarsu a gare mu, domin da yawan mahallan wasu ma daga cikinsu gidajensu ne, amma kuma saboda ganin ilimin da ake badawa abu ne wanda ya shafi addini, kuma sun ga cewa ba wani bambanci ne yake tsakanin abin da muke da shi da nasu ba, wannan yasa suka ƙara mana da gurarensu akan cewa faɗaɗa wannan guri domin ya zama na an ci gaba da ba da gudunmawa na ilimantar da al'umma.
Eh, lallai dai abin da muke sa rai insha Allah, in dai wannan aikin da ake yi an gama shi a yau, gobe ma za mu iya ci gaba da karatu, saboda ai gini ne kuma hannu ne ya ginin, kuma hannun da yan Allah yadda shine zai ƙara maidawa insha Allah. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muke yi a baya insha Allah.